Shekarun nan haka muke yi, sai dai shigo wannan gwamnati yanzu wanga muna kidan ya so biyu kenan. Nan wajen Garkuwa FM last year sun kashe mana mutum biyu, 'yan sanda suka tsaya bakin daga suna ta harbi, sai ka ce hanyar Gwaranyota ko ta Isa. To haka yanzu kuma yau gashi the same gwamnati ta Aminu Waziri Tambuwal, yanzu ga kisa kuma na biyu, kuma shi ma mutum uku. Yanzu kenan gwamnatin ta zama mutum biyar. Sai ya zama lokaci-lokaci da duk suka yi sha'awaci kila ko su yi siyasa da mu ko su burge mutanen gari waɗanda ka taruwa su ce ai ba su son kaza, to sai ya zama sun diran mana kuma da bullet mai rai, kuma su zo su ce a ba a yi ba. To mu muna da evidences waɗanda muna iya gabatar shi su gaban kowa. Kuma nan gaba insha Allah ta'ala in za mu sallaci su waɗannan jikin shahidai ɗin, za mu so 'yan jarida suna wurin don su shaida. Duk ji mun yi magana abu mun faɗe shi, to bayan da za a iya zamanto cewa mun yi ƙarya ga abin. Sannan kuma muna da kwasfofin bullet mai rai da za mu so a ce yanzu mun hissan muku kun ɗauka, waɗanda saboda ɓarin wutar da sun kai suka gudu, to sun bar bullet masu rai kuma na 'yan sanda na. Tunda mu sun san dama daga tasbi ɗaya muke riƙa, ba wani abu da suke gani ga hannunmu. Don mun sani sun sani inda muna da makamai da ba za su yi kusa gare mu ba. Don yanzu sun ƙi zuwa hanyar Mahora su shiga daji su yi clearing, sun ƙi zuwa Gwaranyo su shiga daji su yi clearing, haka Isa. Duk zagayen Sokoto muna fama da wannan matsala, amma cikin gari kamar da wuri kamar hilin yaƙi, to mu muna mamaki. Sannan 'yancin muna hawa wanga zagaye ɗin, dama a constitution ta ba da dama na kai abinda duk kaka tallata na aƙidarka ka tallata, in dai ba za ka tsangwami wani ba, har ma 'yan sanda su baka kariya. To abin ban mamaki ba ma wannan ba, mu a Sokoto na taɓa faɗa ma 'yan jarida da muka gaji da irin wanga ɗauke ɗaiɗai da suka yi mana, sai muka kai su kotu ta tarayya a nan Sokoto. Muka yi ƙara cewa 'yan sanda sun dame mu. Kuma finally ruling ɗin da George ya basuwa, sai ya basuwa in our favor, cewa lalle ya zama tarurrukan mu 'yan sanda su ma bi baya su tsare a yi lahiya a tashi lahiya, don muna da 'yanci saboda 'yan ƙasa muke. Kuma oda ɗin da lauyoyinsu aka bashe ta, kuma har yanzu muna da kwafi ɗin oda ɗin. To ba mu san yadda an kai ba, ita gwamnatin ta zan kamar ta shahara da rashin bin doka tun daga Buhari sadda ya fara zuwa yau sai continue a ita, to duk violating ɗin dokokin kotu shi kai. So saboda haka ƙarshe abin da nake cewa, muna kira ga mashaya jini waɗanda suka sha mana jini su san da cewa ba ya tahi banza na ba, don mu 'yan Sokoto muke, ba tahowa mun kai ba. Da a ƙaddarta a ce kila misali boda mun kai crossing, to ana da damar a ce kila ai za a yi harassing ɗinmu ko kuma a gusashe mu. To ba mu da wani gari wanda ya wuce Sokoto. Sannan muna da 'yanci na mu yi waɗanga abubuwan na addini da muka yi. Sannan kuma ba za mu sa ido ya zama 'yan uwanmu ana ta kashe su sun tafi banza ba. Za mu ɗau mataki shari'a da hankali da duk abin da ya kamata na ƙwato hakkinmu. To hukumar 'yan sanda ta sani, sannan gwamnatin Sokoto su sani, don ba za mu bar ta baya ba mu ce 'yan sanda na suka yi mana, don mun san tsarin gwamnati. A ƙa'ida wanda a chief security a jiha shine gwamna. Chief security kuma ga ƙa'ida ba za a yi wani abu na zub da jini a cikin jiha ta ba, ba tare da ya zamanto yana da hannu ko ya yi umarni ba. Haka ɗaya 'yan sanda ba su kubce su je cikin tsakiyar gari su yi harbe-harbe a ce gwamna bai sani ba ko ba umarni ba, bayan da za a yi. Mu abin da mun ka sani, shugaban ƙasa a ƙasa gaba ɗaya shi a chief security, gwamna a jiha gaba ɗaya shi a chief security. Saboda haka waɗanga mutane ba za mu hidda hannunsu ga neman hakkin jinin 'yan uwanmu da aka zuba suwa aka sheƙa suwa a jiya ba. Insha Allah za mu bi kadi. Assalamu alaikum.